Kuma magana ta gaba da zan muku shi wannan al'amari da muke yi ba, idan ba biyayya, babu sanin Allah, ba kyautatawa, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Fahimci mazajenmu, mu ba su kanmu fiye da yadda ba ma tunani a duniya. Rayuwarki, tunaninki, dabararki kada ta wuce ta yaya zan mijina. Kuma ki tabbatar wace gaba mijinki ya fi so a jikinki. Idan har mijinki kin san gabar da ya fi so a jikinki, to ki fi kyautata ta da gyara ta fiye da kowa. Kuma a lokacin da kike jere, to ki tabbatar wannan gabar nan, wannan gabar ita ce gabar da za ki fara nuna masa. Nan ma ya zama cewa duk yayin da kika fahimci me mahaifiyarsa da ke so bai ba da muhimmanci ba, ke ki ba da muhimmanci. Fata yawancin za ki ga cewa ina ga wacce ta yi wanka ko ta shafa mai ta yi kyau, a ba shi ba ne. Cin abubuwa ne 'ya'yan itace masu ruwa su suke rage fata ta kyau, da kuma shan ruwan zafi yana gyara mana mu mata fata. Idan muka kiyaye irin wannan, muna ganin za mu sami abubuwa masu mahimmanci a cikin tafiyar rayuwa sosai sosai. Kuma ina da jaddada dukkanin waɗanda suka zo wayannan guri, a riƙe miji fiye da komai a duniya, kuma a ba shi haƙƙi, ku ɗauke kunya. Idan mutum yana da kunya, ke ce za ki zama mara kunya, sai ya koma daidai, sai ki koma marasa kunya, sai a zauna lafiya. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wata kissa na a cikin matansa akwai waɗanda suke kwanciya tare. Kuma za ki ga mu da mata wai muna al'ada, ai Allah ya ce ba saduwa. A'a. To ai manzo Allah da kansa ya ce da Nana Aisha, Allah ya kara yarda da ita, ya kwaso kusa da ita, ta ce ya Rasulullahi, ai ina al'ada. Sai ce ki ɗaura nasi ki dawo ga mayafi, sallallahu alaihi wasallam. Ashe yana da kyau mu kusanci dukkanin irin wayannan abubuwa, kuma mu ba mazajen mu muhimmanci. Kwanciya tana da muhimmanci, kuma kyautatawa kamar da za ku idan babu gishiri a cikin miya ba za a samu abin da ake so ba. Amma kuma fa sai da ƙauna, sai da ƙauna. Wallahi ina gaya muku wayannan abubuwan da na ba ku, idan za ki wani 100,000 ban ga dama, wallahi ba zan ba ki. Ba zan ba ki wallahi. To saboda haka na ba ku ne don ku zama gimbiya a cikin gidanku, kuma na ba ku ne don ku kula da kanku, ko a yi wa yara a samu zaman lafiya na rayuwa. Kuma ina ba ku shawara, ya kamata ki rinka fahimtar mijinki me ya fi so a wajen kwanciya. Ko da yake kowace malama a nan ta gaya muku irin dabarunta wanda za ku yi domin
Maulidi ranar Juma'a da sai aka sha an yi anko ranar Lahadi a sai ranar gobe Lahadi.
samun zaman lafiya da mazajen ku. Kuma taron mu a nan dama ku ci riba ku ta inda duk ta san za ta yi muku sai ta ba ku, kin ga muna da littattafan nan a buge da sauransu. Ne muku taken alkhairi, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, ko wahala ce. Amma in kina da ni'ima, komai muni ki namiji yana son ki. Me yasa za ku ga cewa yawanci ko Larabawa ko masu kuɗi, za ki ga a cikin matansa akwai munana? Wannan munana ita ce matar gida. Wallahi ita ce matar gida. Wannan kuma kyakkyawar ita ce ta gaban mota. Sai ki ga kamar ke ce ba a saki, amma ke kike iya koya mai gida ko na rayuwa. Saboda haka da Allah mu kula da kanmu, mu gyara kanmu, don mu zauna lafiya.
Zo ta ka zo samo miki snacks ɗin. Tana
Da Allah wanda ta yi tambaya. Wanda ta yi tambaya nan da Allah da zata maimaita min tambaya. Awo, zancen da ke ce kika yi magana yaran da take ko? Wai magana da kika yi malama. Kika ce akwai yaran da in kika yi ɗaliban ki sun sani, wai su ma suna son su zama ɗaliban.
Wannan burgewa da mahimmanci ko da wannan na farko ne makaranta ce aka fara ake bambancin wannan da wanda za a yi za ku gane yara ai Allah ya da zan ba ku mamaki ne da ya ba ku na gode sosai da ba da haɗin. Sai kuma wannan na wannan da na gaya muku da Allah kada ku zurfafa zuba shi yana da ƙarfi ɗan kaɗan ɗan kaɗan za ki riƙa yi wanda kuma ya rasa ya guda ɗaya kika yanka masa kyakkyawan albasa ran da kika san kina da kaka kuma za ki gane me ake ciki in Allah ya amma na gwagwarwar da ina
Maganar wannan kwanciyar da kika yi, sai wasu wani mazajen idan kana so ka canza musu ka ringa sawa. Na gode.
Malama ta ji tambaya?
Na ga alama tun da aka zo wurin nan kike miƙewa kike tambayoyi, to da ƙarfin ki kike tafe. Daga yau in kin tashi ma ki nemi kankanar ki a hanya ki je ki aikata ya fi sauƙi.
Allah ya saka. To malama, Allah ya saka da alkhairi. Babu lokaci, kun san shawarar da zan ba ku? Zan roƙa mana anti baby ne. Da fatan da Allah wannan irin majalisi da ta shirya mai albarka a yi shi a kusa-kusa bayan sallah a yi mana goma. Yaro mu baje kolin mu bayan sallah, muna roƙon a kuma shirya mana wannan majalisi mai albarka, ba don komai ba saboda irin ƙaruwar da mata suke a wannan majalisi mai albarka. Ubangiji Allah ya dacar da mu, babu lokaci, yanzu zan gaba.
A sa zuma, ana tafasa ta, a sa zuma, ana son ta kamar ƙaramin kofi haka, kuma ki zuba gwaiwar da yawa yadda za ki riƙa jin warinta ita kuma.
Na san da yawa waɗansu su ma za su yi magana, ta yi tambaya ne akan ya kika ce a baki kwakwalwar raƙumi, yanzu kai ya waye. Abin da kika ce na cikin dabba, in har za ki ba su kuɗi kika samu mai amana zai baki. Shi ne magana, sai dai kawai yadda za ki fasa ta ko ɗan kaɗan in kika ɗiba, ba wai gaba ɗaya za ki amfani da ita ba, sai ki ɗan zaɓi wanda za ki amfani da ita, sai ki samu faranti, sai ki ɗan taɓa ta a kai. To za ki ga da kanta za ta bushe, in kika bar ta inda ba zafi yake dukan ta ba za ta bushe ba, za ta waye. Da fatan an fahimce ni. To Allah ya sa mu dace yanzu saboda babu lokaci. Kun ga in muka ce za mu shiga ta wannan abubuwan tambaya ce.
Kuma take tambaya akan gidan Anty Baby, idan an gama ta zo za a mata wancan.
Na mai miki magana ce.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu za mu gabatar da mai gayya mai aiki. Wato shugaban wannan makaranta ta mu mai albarka, wato Aunty Baby, wanda kuka fi sani sunan da cikakke shi ne Umma Sulaiman ‘yar Awaki. Za ta yi mana magana ne akan ciwon sanyi. Wanda majority ciwon sanyin nan shi yake wahalar da mata. Ko wannan magungunan da za ku ga ana amfani da su
Maudu'in sirrin sarauniyar mata ba da wanda sai da Zainab ta yi da wanda uwar ɗaki na Halima Ibrahim ta yi. Amma bari ɗan yi muku tunasarwa kaɗan. Akwai wata hanya ta jan hankali wacce mace idan miji yana juya mata baya ko yaƙi, ba sai kin yi magana ba, ko baki ce ina buƙatar ƙasar nono. Bayan turare ya kama hammata, ya kama ƙasar nono, ya kama wuya. Lokacin zafin da zanin ki kawai kin riga dama kin sha ba baban kin cika, kin yi kurtum da shi. In yana ne shashan kunu yana ciccika yana watsewa, wai shi namiji shine mai abu bayarwa, ko kuma yana ganin yana da wata in shi yana nufin dalla ne ba na son haka, ba ruwan ki ci gaba da yi. Idan ma kika zai tukure ki surma ta a baki ki dinga mata shan lollipop, lollipop, lollipop. Wallahi lazim kina yin wannan zaki ga aiki da cikawa. Wata girma abun da bai yi ba zai miki. Ya sa harshensa a cikin gabanta ya sha ya tsotsa ya tsotsa ya ci da ita. Wanda wasu matan da ake wa haka sun ittifakin cewa ya ma fi kwanciyar auren daɗi. To idan ba ki sani ba ki sani, amma ba za ki samu wannan ba sai da gyara. Kuma wannan shine da kisa da wannan. Ni fa ban kai mun kawo kansa danna haba ini ma in maka. Da fatan kun gane ba wannan shine makasudin abin da zan ba, amma akwai wawan zama. In kin je kin zauna, ringa ɗage zani ki kina ɗage shi kina janye shi, cinyoyin ki su fito. Kar ki sa wando ko da kina sakawa, buɗe ya gano can ciki dama ya sha aski. Yana ganowa ba a so ki yi shi kawai don mijinki ke kaɗai. Wanda rabin ƙirji zai fito, ki yi shi nan haka. Kina yi abubuwan suna tasowa sama suna zukudu zukudu. Habawa ba magana, na ba ku wannan assignment ɗin daga yau. To za mu ummu na kayayyakin. Aka ce menene ciwon sanyi? Za mu yaƙi da ciwon sanyi ne.